Bago Shagon Bahagon 'Yan Sanda kenan. A wannan shirya yaro mai lokaci wanda ranar Lahadi ya yi damba da Bahagon Alkawoji. A Shagon Bahagon 'Yan Sanda, 'yan kallo sun kalli wasan ku da kuka yi da Bahagon Alkawoji, wanda daga turmin farko zuwa na biyu ka ba Bahagon Alkawoji wahala, amma da aka zo ƙarshe sai aka ga ka yanke jiki ka faɗi. Me yake faruwa ne? Dama can ka taɓa yin irin wannan abin ko kuma a ranar ne kawai abin ya faru?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masoyanmu na faɗin duniya ga baki ɗaya, ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. To, ni dai ga Allah dan ban mu da Bagon Alkawaje, ni ban taɓa yin wannan abun ba. Gaskiya kalan hakan ba ta taɓa faruwa da ni ba. Ni dai na san dai manya damba dai an raba mu sha ruwa mu da wani, iya abin da na sani kenan. Daga nan kuma ban ƙara sanin me ya faru ba.
A wayansu suna cewa asiri ne, wayansu kuma suna cewa a'a, ba asiri ba ne ba. So tun da kake dambe a rayuwanka, haka ya taɓa faruwa da kai ko kuma a wannan damben ne kawai ya faru da kai? Saboda ana ganin a baya ka yi dambe da shi har ka taɓa buge shi so biyu ko so ɗaya, amma haka bai faru ba sai wannan lokacin. So kun taɓa yin dambe da wani ka yanke jiki ka faɗi a tun tasowanka, tun kana yaro?
Gaskiya ban taɓa yin haka ba.
To ka yadda cewa kai ma asiri ne ko kuma daga Allah ne abin?
Ni in ma asiri ne, in ma ba asiri ba ne, ka san wa man tasha'una illa an yasha Allah huwa rabbul alamin. Ba abin da muke so mu gani za mu gani ba, sai abin da Allah ya mu gani za mu gani.
Gaskiya ne.
In ma asiri ne, in ma jifa ne, in ma wani abu ne, ni kawai na riga na dogara ga Allah. Duk abin da ya same ni daga Allah ne. Kai dan adam baka isa kaman abin da Allah bai mun ba. Iya abin da na dogara da shi kenan.
To wannan satin an haɗa ka dambe da Garkuwan Kurma. Kun taɓa yin dambe da shi ko kuma ba ku taɓa yi ba?
Garkuwar Kurma ba mu taɓa yin dambe da shi ba.
To wannan sati kana da dambe da kai da Garkuwan Kurma, ya kake ji? Kana jin ko ka karaya da dambe da Gurmaɗa ne, ko kuma har yanzu ko da waye kana iya dambe tunda ka ɗauki kaddara?
Ni ba na shakkar wani, kawai roƙon da muke Allah ya ba mu sa'a, Allah ka fadda mu cikin kunya.
To me za ka gaya wa masoyanka? Saboda a yanzu a wannan iska mai hurawa a cikin matasa babu wanda ke da jama'arka, kuma babu wanda ke da masoyanka. Kuma gashi wannan Lahadi ajon Manu Garkuwan da za a yi, kuma za ka yi damba da kai da Garkuwan Kurma. Me za ka gaya wa masoyanka?
To ni dai masoya dai ina roƙon wata alfarma don Allah a taya mu da roƙon Allah, Allah ka wuce mana gaba. Ka san Allah ke yi ba wani ba. Allah ka wuce mana gaba, Allah ka ba mu sa'a da rabo mai amfani, Allah ka ƙara buɗa mana masoyan mu, kuma insha Allah ku zo darajar manzon Allah za a faranta muku rai.
To mun gode. Shagon Bahagon 'Yan Sanda kenan. Ya gaya masoyansa shi duk abin da ya same shi ya bari da Allah, kuma wannan satin ma zai dambe, kuma yau ma zai yi dambe. Ya ce shi ko da yaushe a saye yake, duk abin da ya same shi ya bari da Allah. Mun gode, Shagon Bahagon 'Yan Sanda. Kuma ya ce masoyan shi ku ci gaba da taya shi da addu'o'i, saboda shi mutum bai zama wani sai dalilin wani. Mun gode. To masoya kallon damben Jamawa, wato Jamawa kenan, kuma ku ci gaba da ba yaran ku gudumawa, saboda hannu ɗaya ba ta jinka. Duk mutumin da in ka nuna kana son mutum, wani kuɗi zai baka, wani kuma roƙon Allah zai maka. To saboda haka wannan yaro ne mai kyau, kuma yaron ku ne. Ku tabbatar cewa lallai a nan Maraba ya tashi, a nan Maraba kuma ya girma. Saboda haka masoya kallon damben gargajiya na jihar Nasarawa da na ko ina ma, da Allah muna neman gudumawan ku a ƙara mai ƙarfi. Wani kuɗi zai bashi, wani kuma addu'o'i zai mai. Sannan ya ce yana son addu'o'in ku, yana son kuma ku ci gaba da taya shi da addu'a saboda ƙara mai ƙarfi da hazaka, saboda don ku yake yi. Na gode.